Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Kan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke mai da hankali akan abubuwan da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara na wannan mako ya karɓi bakuncin malaminmu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, wanda kuma insha Allahu yau ma za mu duba a matsala daga cikin matsalolin zamantakewa da kuma karɓan shawarwari daga malam wajen yadda za a magance matsalar. Topic ɗinmu da za mu duba, kuna iya turo da tambayoyi da suka shafe shi ko kuma waɗanda suka yi kama da shi. Kamar yadda muka sanar da ku a baya, wasu lokuta mukan duba wasu daga cikin tambayoyi da kuke yi, sai mu wato ɗauki guda ɗaya ya zamanto ita ce topic ɗinmu da za mu tattauna ƙarƙashinta, kuma sai mu karɓi tambayoyi. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri na wannan mako.
Masha Allah, barka ka dai Malam Umar. Ni ma ina maka barka da sake saduwa.
Na'am.
Wa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallo, topic ɗinmu na yau batun su ma 'yan uwa maza su dagargaje su tafka ma mata ado ne. Wata daga cikin masu kallo ta turo tambayar ta kusan haso biyu. Ƙorafin shine mijinta bai mata ado, aurensu ya kai shekara 5, tun ƙarshen ɗinkinsa shine ɗinkin yin aure. Wannan yasa muka ce to za mu gayyata malam a ba maza shawarwari akan yadda ya kamata su ci ado, ba wai sai in za a tafi kasuwa ko waje ba, a cikin gidan ma ya kamata a ci musu ado su ma su gani. Abu na biyu, shawarwarin da za a ba mata da suka samu malam ya kiran abin ibtila'i da Allah ya jarabce su da irin wa'annan mazaje da ba sa son kwalliya da ado, ya za su yi su gyara wa'annan mazaje. Insha Allah wannan da shine abin da za mu mai da mu hankali. Dakta, ina dawo wannan maudu'i namu na su ma maza ya kamata a ce suna ciwon mata ado. Sai da yawa a ƙasa Hausa, musamman wa'azuka da ake na mata da sauransu, ana maganar mata su yi gyara, su yi kwalliya, su yi ado, sannan mace yar ado ce, har da nususi na shari'a da suke nuna aw mai nashar fil hilya wa bil khisam ghayr mubin da sauransu. To malam, shi kuma namiji ya zai yi?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan kai maganar ado,
Na'am.
ado ɗabi'ar ɗan adam yana son ado ɗabi'ance. Wannan farko ya kamata mutane mu fahimci haka.
Na'am.
Dalili ma kenan da ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba, hadisi Abdullahi dan Mas'ud da yake cikin Sahih Muslim. Sai wani yake cewa Rasulullahi, ahaduna yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Ɗaya daga cikin yana son ya ga rigarsa mai kyau, takalminsa mai kyau, wani ba kamar na daban ya fito na daban.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal.
Na'am.
Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. To kaga ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da mu na zuyina linnasi hubbu shahawat.
Na'am.
To zina ce an sa mana wannan adan.
Na'am.
To idan ka ga mutum ya zamanto baya adan, kamar yadda wannan take kukan cewa mijinta baya yi, to akwai dalili.
Na'am. Okay. Na'am.
Na farko ta fara gano dalilin. Wataƙila dalili yanayin tasowarsa. Yanzu misali ka akwai yara da akan taso su a turo su daga wani gari, watakila su zo almajirci. Shi abinda aka koya mar shine kar ya ado.
Na'am.
Haka zai taso cikin wannan kazanta har ya girma, kuma watakila ya zamanto mai dan jari bola misali, ya taso a wannan haka neman kuɗin sai yake yi. To sai rinka ganin ado kawai ba nasa ba ne.
Okay. Na'am.
Wato kaga ya tashi daga ɗabi'a saboda yanayin tarbiyya, an tashe shi daga ɗabi'a an mai da shi wata ɗabi'a daban.
Na'am.
To kaga idan ta fahimci wannan ne, to kaga dawo da shi ne.
Na'am. Na'am.
Saboda kowace tarbiyya aka yi, akan iya kuma abin da ake kira reverse, a juya wannan tarbiyyar zamanto. To idan ya zamanto sai ta duba tarihin rayuwarsa, shin ya taso ne a matsayin almajiri, an watsar da shi a gida, ya taso ya sha wahala, sannan ya zamanto ya tarbiyyar. To wannan zai bata haske kan cewa ya yake. To sannan kuma sai a san yadda za a yi masa. A mai yiwuwa kuma akwai waɗanda suke yin ƙazantar saboda matsolanci.
Na'am.
Na'am.
Wato marowaci ne.
Mm.
Shi yana ganin cewa ya za a yi, akwai wanda yake yin wato don rowar abin da zai wanki, sai ga cewa sai ki yin ado, sai ga kullum ba zai iya wankewa ko ba zai iya bayarwa a wanke ba, kuma yana da kasalar ba zai wanke ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga akwai waɗannan su suna zaune a irinsu.
Mm.
Shi za ga cewa kullum daga jaja, saboda yana jin wai nauyi ko haushi, ya za a iya ba wani ya wanke mar, shi kuma yana da kasalar da ba zai wanke ba da kansa.
Mm. To fa.
To kaga wannan shi ma yana nan misali a ɗabi'ance sai a duba, wataƙila mijin nan nata wataƙila ko marowaci ne, ba tarbiyya ba ce.
Na'am.
Kawai yana jin matsolo ne, shi baya son ya taɓa kuɗinsa, ballantana har ya sake ya siya wani sabon ɗinki ko ya waye.
Mm. Na'am. Mm.
Yasa irin waɗannan waɗanda suke matsolancin za ga ai suna siyan wato irin kalar yadi sananne, saboda wannan yadin baya ɗaukan dauɗa.
Ƙwarai.
Sannan kuma wanda zai iya yin spring, akwai yadi da muke cewa yana yin spring, manufa ba a goge ba, ya tattare ya tattare ya tattare ya zamanto abin da ya zama.
Na'am. Eh. Na'am.
To wannan kaga watakila shi yana tunanin cewa ya za a iya siya yadi mai kyau, ballantana ya ɗinka, balle ya asarar kuɗinsa.
Mm.
To kaga watakila za a iya samun mai wannan a cikin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda kuma wani lokaci nahiyar mas ne,
Ok, na'am. Shafan aljanu.
shafan aljanu.
Na'am.
To idan ya zamanto musamman irin wanda suke cewa mas ashik da waɗannan abubuwan, idan ya zamanto shafar irin ashik ɗin ne, dan kar ya zamanto matar ma ta ringa sha'awar sa, wani ma ya sha'awar sa, to su waɗannan aljanun sai su sa shi wannan ƙazantar, sai ya zamanto kullum cikin ƙazanta yake so, saboda aljanu ba sa son ƙanshi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ok. Na'am.
Mala'iku suna son ƙanshi, aljanu kuma suna son wari.
Ba su.
To saboda haka zai ta zama a cikin wannan ƙazantar tasa.
Na'am. Na'am.
Wani abin da misali a tarihi da mutane da yawa ba su sani ba, wanda dalilin da ya sa Faransa ta yi tashi kenan, za ga har yanzu babu wanda ya kai su turare.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai tabbas.
To saboda a da can har lokacin da aka yaƙi musulunci a Andalus, ai sai da suka rurruguza wajen wanka, saboda su ba sa yin wanka.
Na'am. Mm.
Ba sa yin wanka, irin akwai sarakuna da suka yi tashi saboda warinsu, to ya suke amfani da waɗannan turarruka. To da kuma wannan turarrukan ɓangaren Spain, Italy da Sicily da kuma wato Faransa, sai suka yi tashi, sai suka zamanto irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Kuma har yanzu wani abin da bai baka mamaki, idan ka karanta fitattun wato waɗanda suke aktoci na Hollywood, akwai waɗanda ba sa wanka, ko waɗanda ba sa wanka har yanzu.
Mm. Mm. Allah ya
To kaga wato sai a fara duba dalilin.
Mm. Mm.
Amma mu a musulunci, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, ni ina yi wa matata ado irin yadda nake so ta yi min ado.
Na'am. Mm. Na'am.
To kaga mu a musulunci ya kamata ya zamanto akan ɗabi'a.
Mm. Mm.
In kaga baya yi, to sai a duba ɗabi'ar ita matar.
Mm.
Yanzu aikin da yake kanta, sai ta bincika me dalili.
Na'am.
In ya zamanto yana yaro yana ado, daga baya ya zo ya daina, akwai dalili.
Ya daina, na'am.
Idan ya zamanto a'a, dama can tun yana yaro haka ya taso cikin waɗannan abubuwan, kaga ta fahimci dalili.
Mm.
Saboda haka yanzu kuma ba ƙorafi za ta yi ta yi ba, canza shi za ta yi.
Mm. Na'am.
Kuma mace tana da damar da za ta canza mijinta cikin sauƙi, wato saboda me za ta yi mar? Ta yi mar wankin
Mm. Ɗaya.
tun ana yi mar ɗaya, eh, ya kuɗinsa ya huta, ta yi wanki ta goge masa.
Idan mai matsolo ne daman kuɗinsa ya huta. Na'am. Mm. Na'am.
Idan Allah subhanahu wataala ya taimake ta, watakila ya siyo wani yadi ko abin nan ɗin, ko an bata wani kuɗi, kawai ta yanko mar yadi ta ɗinka masa da kuɗinta.
Mm. Mm. Da kuɗinta malam?
Ai idan ya saba, ai kamar wato kamar kasan wato kamfaninnika a ƙasashen waje, aka buɗe restaurant, wato wajen cin abinci ko waye, sai a rabar kyauta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Eh, ƙwarai.
Ai in ka ɗanɗana, gobe ka dawo ka saya da kuɗinka, ma fanshe kuɗin daga baya.
Sosai tabbas.
To shi ma idan ya fahimci cewa ai ya kamata a sa, akwai daɗi in aka sa, ta watakila ta yabe shi, watakila ta sa waɗansu masu ƙara yabansa cewa kai amma wani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Na'am. Akwai daɗi fa in aka sa. Mm. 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 Na'am.
Ya ji wannan daɗin, ya ji wannan daɗin, yana ta tunanin za ta saya, za ta saya, wata sai ta bashi rabin kuɗin.
Mm. A fasa mai kai in ji Hausawa.
Ce ne ni rabi ne da ni yanzu, kai da za ka saya ko wannan, da kai ma kayi kaza, kayi kaza.
Ya cika. Na'am.
In ya ƙara ya rabi, sai ta janye, sai ka ta mai da shi.
Mm.
Wani lokaci ita rayuwa ta aure, musamman rayuwa ta aure, akwai abin da ake kira sadaukarwa.
Na'am. Na'am.
Idan baka sadaukar ba, ba lallai ya zamanto ka samu natijar da kake so ba.
Mm.
To saboda haka wani lokaci sai mun sadaukar.
Gaskiya. Mm.
Idan muka sadaukar, daga baya sai kuma mu ci ribar wannan sadaukarwar.
Na'am. Na'am.
Abinda ina fatan an fahimta.
Mm.
Saboda haka ita wannan aikin da yake kanta, ba damuwa za ta yi ta yi ba, yi ƙoƙarin ta bincika.
Na'am malam. Mhm. Ta dage. Na'am.
In rowa ce, Ta koya mar cewa shi in aka ƙi yin rowar ma kuma ana samu.
Na'am.
Ana samu.
Na'am.
Za ta iya in ba ta da kuɗin abokansa ta ɗauko abokansa.
Ta kira aminansa na kusa, wani ka ga dai yanda.
Da Allah, da Allah ba mu ko shadda guda ɗaya mana, wani ba shi da kaya misali. Akwai wanda kuma da ya ji cewa an roƙa mar ɗaya biyu zai ji izzarsa, abin da bature yake kiransa ego.
Sai ya zuciya. Na'am.
Wannan ego din sai ya motsa ya ga cewa kamar shi za a ce za a bawa abin nan.
Kayan sawa.
To saboda haka sai kawai sai ya fara saye da kansa.
Na'am. Na'am.
To irin waɗannan wato sai an canza dabara.
Mm.
Amma tana son yi mata ado gaskiya, kowa yana son yi wa kowa ado kamar yadda mace ake so ta yi ado, shi ma ana son ya zamanto ya yi ado, amma a fara duba me dalilin da ya sa ya faɗi haka.
Na'am. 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 Mm.
Dan duba dalilin shine zai sa a samar da mafita, ba kawai a ce mar to a yi mar wa'azi ko waɗansu abubuwan ba, da ƙila shi bai ma fahimci waɗannan abubuwan ba a yanayin yadda ya kamata.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am malam, to Allah ya saka da alheri. Sannan malam, a wani lokaci wasu mazan idan aka ɗan biyo musu da hanyar wannan sai ga kamar fushi, idan ba fata ake ba, sai ta biyo wannan dabarun sai ya ɗan nuna ya ɗan ji haushi, za ta jure ne ta?
Eh, haushi. Eh, za ta wato sai ta canza salo. Ai koyaushe fushi da kake jin ana cewa fushi, fushi ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma idan ya zamanto an yi fushi sai ka canza hanya.
Mm. Mm.
Ai fushi kamar wato kai ne kake tafiya a cikin abin hawan ka, mota ko wani abin, sai ka tarar da wannan wajen da taɓo za ka maƙale.
Okay, na'am. Mm. Na'am. Mm.
Me ya kamata ka yi?
Ko in yi reverse in canja ɗaya gefen da nake ganin sosai.
Sai ka dawo baya, sai ka canza hanya da kake ganin za a wuce. To yawanci fushi abin da ake mar kenan.
Na'am.
Amma ba za ka ce to koma taɓon da wannan caɓin yaƙi sai na wuce ba.
Mm. Na'am.
Daga nan za ka iya kafewa.
Na'am.
Domin ka kafe kuma ba lallai kuma ka iya motsawa ba.
Mm. Na'am.
To wannan shine abin da ya kamata ta yi.
Na'am.
Kuma kamar yadda nake faɗa din, ta fara lura tukuna da yarintarsa da tasowarsa da dalilin.
Mm.
Idan ta gano wannan kuma shawarwari za su iya biyowa baya idan aka gano.
Na'am.
Na wannan shawara ce dunkulalliya, to amma inda dalili guda ɗaya kuma shawarar da za mutum zai samu wani abu ne daban.
Na'am. Eh. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Malam, cikin ƙorafin da masu kallo suke wani lokaci mukan ce su ɗan taƙaita tambaya don ta yi ma'ana.
Na'am.
Amma sukan ce wasu lokuta wasu tambayoyin zamantakewa suna buƙatan bayani.
Sai an yi bayani.
To don haka muka ɗan ba su dama lokaci zuwa lokaci su yi sauti sai mu ɗan saurari sautin.
Eh, eh, na'am.
Akwai mai tambaya ina ganin daga to ga dai kwan numban ya ce +229.
Mm.
Bari mu saurari tambayar ta mu ji.
Mm.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Africa TV 3. Na wuni ku. Malam, an wuni lafiya? To Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara tsawon rai mai albarka. Tambaya ta ita ce, ko in ce abu ne da nake so a ba mu shawara a kansa a nan mu da muke ƙasar Arnawa zaune. Duk da ina so in tsakaita maganan,
Mm.
za ka ga nan musulmai, 'ya'yan musulmai, mu musulmai, mace yarinya tana karatun boko. To akwai wani makari da take kaiwa da za a cewa ala tilas sai an aske mata kai ba za ta shiga boko ba, da gashi a cikin bokon sai an aske mata kai. Shine na ce in tambaya, ala tilas addini ya yarda da haka, da kan cewa sai an aske mata kan ta je ta yi karatu, ko a'a za a yi ai haƙuri ta haƙura da karatu? Saboda na ji an ce Allah ya haramta haka. Za ka ga musulmai sukan je su kai 'ya'yansu wurin aski su aske musu kai. Budurwa ta balaga ta kai ko ina, duk shekara sai ta aske kanta, duk shekara sai an aske mata kai, za ta zamna kanta ba gashi, kuma haka za ta huta ba ɗan kwali, ba ijabi, ba komai, haka za ta kama hanya da guntuwan riga ta je boko. Kuma 'yar musulma, kuma iyayenta idan kai magana sai su ce ya za su yi tunda suna son 'ya'yansu su yi karatun boko.
Mm. Mm.
Idan kai magana ka ce ai akwai makaranta irin wa'annan da ake yi na Larabci da Faransanci, sai su nuna kan cewa su ba su ga amfanin irin wa'annan makarantu ba, tunda ai ba a ci ba ɗaya suke ba da na boko kaɗai.
Mm.
Yarinya za ta zauna ta kai budurwa ba ta san komai a cikin addini ba, amma iyayen na ƙoƙarin suna faɗi tashi sai sun bi dokan Arnawa, yanda 'ya'yan Arnawa ke yi haka 'ya'yansu su ma za su yi. Shine nake so a ba mu shawara a kan shi insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, Duk da abin nata akwai shawara akwai fatawa, amma mu yanzu sai mu ɗauki ɓangaren shawara.
Akwai fatawa, eh na.
Tun da ƙasar Afirka ce, har ma Malam Bahaushe ya je, to da alama akwai musulmi da yawa a wajen. Malam, a irin mutane suka tsinci kansu a irin wannan hali, wace shawara za a ba su wajen ceto tarbiyyar 'ya'yansu? Dama mu ce masu kallo shirin namu yakan mai da hankali akan zamantakewa da tarbiyya. To wannan jigo ne babba a tarbiyya.
Na'am. Wato abu na farko tarbiyya. Tarbiyya da in aka ce maka tarbiyya, farkon abin da ake dasawa misali, wato inda mutane suna kasa bambancewa tsakanin ri'aya da tarbiyya.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai abin da ake kira ri'aya, kulawa.
Na'am.
Akwai abin da ake musulunci yake nufi da tarbiyya. Kuma a musulunci ce aka yi kai tarbiyya ba kai ri'aya ba. Yanzu misali, inda mutum zai zo ya ba ɗansa abinci, ya ba shi misali, ya ba shi riguna, ya waye, duk waɗannan abubuwan ana kiransa ri'aya ne, ba tarbiyya ba ce wannan.
Na'am.
Yaushe ya kamata ya bacci, wannan ana kiransa ri'aya.
Ya, na'am.
Amma tarbiyya waɗansu abubuwa ne daban. Babban abin
Mm.
shine gharsul qana'at, wato me abin da ba za ka sauka daga kai ba.
Mm. Na'am.
Yanzu misali shi wanda yake su arnan da ke misali waɗanda ba musulmin ba, akwai abin da suke koya wa 'ya'yansu ɗan nan ba zai sauka daga kansa ba.
Mm. Na'am.
A yanda suke zaune tare da su ɗin nan suke cewa ku sai kun sauka daga kan abu kaza, su ba za su yarda su sauka ba, saboda rashin saukar shine ya janyo in 'ya'yanku kuna son su zo wajen mu to sai ya zamanto kun bi irin tsarin mu, saboda mu ba za mu sauka daga tsarin mu ku shigo cikin mu ba.
Na'am. Na'am. Oh, na'am.
To idan ko mutum ya sauka daga kan wannan tarbiyyar, to ya sauka daga kan koyarwar da musulunci ya koya mana.
Mm.
Saboda haka bai tarbiyyantar da ɗansa ba, wanda kuma wannan shine zai jawo mar a ranar alkiyama cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, da a tambaye shi abin tarbiyyar nan tasa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kuma abu na biyu shine, wato idan mutum ya zamanto ya sa ɗansa ya yi boko ya samu duniya, amma ya sa shi ya rasa lahira, ba shi da uzuri a wajen Allah.
Mm. Na'am.
Ba shi da uzuri a wajen Allah. Abin da yake wajibi shine idan ya samu Allah ya rasa duniya, to wannan ya more.
Mm. Na'am.
Amma in ya rasa Allah ya samu duniya, to shine cikakken wanda ya asara.
Na'am.
Saboda haka babu dalilin da zai sa su kai 'ya'yansu irin waɗannan makarantun. Idan ba su iya, suna da hanyoyi da yawa. Ɗaya, ko su sa su irin wannan makarantu da ta faɗa.
Na'am.
Na biyu, akwai a cikin ƙasar ko wajen ƙasar, ai ba lallai ya zama za su iya fita wata ƙasar su yi karatu wanda ba a irin wannan, sannan su dawo ƙasar kuma su zo su samu aiki.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Don su samu aiki, saboda matuƙar su fita suka yi, tana yiwa aiki ne kai su kowaye, kuma suna ganin kuɗin nan nasu za su iya ɗauka su bawa, musamman yawanci makarantun a irin waɗannan ƙasashen da ba na musulmi ba, kuɗaɗen da ake biya da ɗan dama.
Mm. Na'am. Eh.
To wannan kuɗin su tara, ko dai su dawo da su ƙasar su, tunda ai su ma watakila ba daga ƙasar su wanda iyayen ba a wannan ƙasar suka yi karatu ba, sai su dawo da su gida, sai su yi karatu, daga nan sai su mai da su can ƙasar.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Ke? Mm.
Amma ba su ce a'a dole 'ya'yanmu sai sun yi karatu a can ba, saboda su ma ba lallai a can suka yi karatun suka samu wannan ba.
Mm. Mm.
Tunda misali idan ya zamanto da a can suka yi, sun san cewa waɗannan abubuwan wataƙila su ma ba za su damu da addinin ba gaba ɗaya.
Mm. Da addini gaskiya ne.
Saboda haka su dawo da 'ya'yansu su yi karatu, in sun tashi neman aiki tunda suna son samu duniya sai su mai da su can sai su yi aiki.
Mm. Na'am.
In kuma ba haka ba, gara 'ya'yan su taso da tarbiyya, kuma ba sharaɗi ba ne yanzu a duniya.
Mm. Na'am.
Duniya kamar yadda da America da duniya da Ingila da ragowar ma Turai gaba ɗaya, Europe, sun yadda akan cewa yin certificate ba shi ba ne yake ba da aiki.
Mm. Mm.
Yanzu ba certificate ba ne.
Na'am. A iya sana'ar da aka koya da hannu ta fi a ce kawai jarabawa aka ci aka riƙo certificate.
Koya da hannu, yawwa, aka riko certificate.
Mm.
Yanzu waɗanda ko a nan Najeriya akwai yara da yawa waɗanda certification suka rinka yi, ko ta hanyar Microsoft, wani abu na computer engine, computer kaza, computer kaza, sun yi yanzu suna da ayyuka, waɗansu a cikin ɗakunan suke yi, sun fi malamin jami'a wanda ya zamanto professor samun kuɗi,
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
sun fi shi. To saboda me?
Gaskiya.
Saboda suna da wannan expertise, manufa ƙwarewa da gwanin cewa akan waɗannan abubuwan.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka in duniya suke nema musu, duniyar yanzu ta canza salo, ta canza akala.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka ba za su ce in ba a yi boko ba za a samu ba, ana yin boko a gida. Waɗansu ƙasashe da na zauna, yawanci yaran ma abin da suke musu wannan tsarin na homeschooling ne,
Na'am. Mm. In ya so in lokacin ɗaukar jarabawa ya kawai sai ka je ka kai shi ya jarabawa Ya kuma gama.
wanda kawai za su je su yi jarraba, kawai su zo su Ya gama.
Kuma zai iya kawo sakamakon
Kuma a waɗannan ƙasashen, in ka ɗauke misali in ƙasar mu ko Najeriya ko waɗansu ne, watakila ban sani ba ko za a yadda ko ba za a yadda ba, amma irin su Malaysia, Singapore da waɗannan abubuwan, da yawa yara homeschooling suke yi. Da ma yaro ya fara nisa ba ga iyayen sun ɗauke sun dawo da shi gida. Saboda haka su ma za su iya haɗa kawunan su, ko da misali ba mutum ɗaya ba, zai zamanto rukuni mutum uku, huɗu suna da 'ya'yansu, sai ka ce to wannan bari mu ɗauko malami ɗaya, biyu, zo kai wa 'ya'yanmu homeschooling, ba za mu kai su ba sai lokacin da za su yi jarraba. Makon ka rasa tarbiyyar ɗanka, ka rasa mar da lahira, annan kuma shi ma ba zai maka biyayya ba, dan sai ka rasa shi, ba zai maka tarbiyya ba. Saboda haka babu wani dalilin gaskiya da za a iya ba wa mutum a ce ya halatta ko kuma yana da sassauci ko yana da waɗansu dalili da zai yi waɗannan abubuwan, alhalin yana da hanyoyi da yawa a wannan duniya, a wannan zamani.
Na malam, Allah ya saka da alheri. Bari mu sanar da masu kallo cewa da wannan shawara ta wannan biyar Allah za mu buɗe musu layin waya domin su goba su yi shawarorinsu. Za ku iya samun mu a lambar mu kamar yadda aka saba, wanda za su kira daga cikin gida sai su buga 0902888888835 kamar yadda yake a rubuce a saman akwatin talabijin. Wanda za su kira daga ƙasashen makwata kuma sai su sa 00234902888888835. Sai mun ji daga gare ku, da fatan duk wanda ya yi nasara wayar shi ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin ɗinsa. Ana akwai bashin tambaya guda ɗaya take kan mu, baiwar Allah ce take cewa sun zauna da mijinta shekara da shekaru, amma shi wannan mijin bai damu da ya yi hira da ita ba, sannan bai damu da ya yaba ta ba. Idan aka haɗu da shi a waje misali, ko wajen aikinsu, ko wasu suka shigo gidan, yakan yi fara'a, yakan yi dariya, kuma yakan yi magana, amma da ita ne baya yi. Idan ta ɗan ja hankalin sai ce shi haka Allah ya yi shi, shi haka Allah ya yi shi. To shine take cewa a tambaya mata filin ku bani shawara menene fita. Guda biyu ne suka yi irin tambayoyin, amma dai in muka dunkule wannan shine tambaya ita ta Sokoto da kuma wadda ta tambaya daga Yobe.
Wato idan wani lokaci kamar yadda muke cewa mu yawanci a tarbiyyar mu ta Hausawa ba ma tarbiyyantar da wato kanmu a misali a yanayin yadda za mu zamanto mu saba. Akwai wanda za su gaya maka da yawa, akwai wadda za ta iya gaya maka ko wanda zai iya gaya maka ya ce shi tun da yake a gidansu bai taba ganin babarsa wataƙila ko da daddare ko da rana ta shiga turakar babansa ba. Na ballantana a ce su zauna ko su abin nan, in uban ya dawo za a ga ya zo ya zauna a wannan. To wataƙila sai wannan zai iya sauwarwa a kansa kan cewa haka tsakanin zamantakewar miji da mata abin yake. To wannan misali yanayin tarbiyyar mu ne wanda ya kamata mu ma mu canza kafin mu ba da ansar abin da ya kamata. Abu na biyu shine game da su waɗannan misali waɗanda suka yi wannan tambayar, wato koyaushe ba zan yi hira da kai ba sai abin da ina nake da interest, wani ba abin da nake da sha'awa. A ɗaya daga cikin tambayoyi wata ta taɓa yi min tambayar, na ce akwai wani malami Balarabe da na taɓa jinsa, an zo neman shawara cewa mijinta in ya zo ba ruwansa, yana da tattabarunsa, kiwon tattabaru yake, ya san nau'uka na tattabaru, yayin za ka iya samun nau'in tattabara wajen 20 tsuntsayen nan, yau ya ɗau wannan, gobe kullum yana cikin. Ta zo ko magana baya mata, ta yi maganar, ta yi maganar a matsayin mata da miji, ya zo ya ce shi sam da ya shigo gida ya ci abinci to yana ɗakin tattabaru. Saboda haka sai ta tambaye shi, take cewa ya zai, da yake cewa kake sake mara maganar kina son ku yi hira. Sai ba ta shawara ta je ta sai littafi akan tattabaru da nau'ukansu, cututtukansu, ya suke rayuwa da waye. Sai ta ɗauka ta karanta. Da ta karanta ta karanta sai ta fara ganewa idan suka yi kashi iri kaza wannan cuta kala kaza ce, idan suka yi kaza wannan nau'i iri kaza ne, nau'i iri kaza kaza ne. Sai tana yana sai kawai ya gaya mata cewa yana cikin ɗakin tattabarin da yake gaya mata, ah, wannan ai nau'in irin tattabara kaza ce, ai idan aka yi kaza da kaza da kaza. Sai ta fara bashi labarin saboda ta karanta, shi sha'awa yake, ita kuma karantawa ta yi dan shi ba dan tana sha'awa ba. Kamar yadda nake faɗa tambayar farko, sai ka yi, sai ka sadaukar da kanka. Saboda haka nan da nan sai ta ce mar ai nau'i kaza ne, sai ce eh ai kaza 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 ne, sai ba ta ansa. Wannan nau'i kaza ne, sai ce nau'i kaza ne, shi kenan.
Sai zamanto kullum magana tattabaru tattabaru. A hankali idan ya dawo, maimakon ya zamanto ya wuce wajen tattabaru, sai su zauna. Tun ana hirar tattabaru sai aka dawo hirar gida.
Mm.
Ana rabi gida rabi tattabaru rabi gida, sai zamanto kuma an saba, sai ya saki jiki da ita. Saboda ihtimam ɗinsa, damuwarsa wani abu ne da ita bata damu da shi ba.
Mm.
Ina ba waɗannan matan shawara su duba me ya damu da su. Su waɗannan mazajen yawanci da mace da shi namijin kowanne akwai abin damuwa.
Na'am. Mm.
Saboda haka ta rinka satar ji idan abokansa sun zo hirar me yake, ko da bal yake misali.
Na'am. Mm. Na'am.
A gari wani lokaci a ce abin nan akwai wanda za ga ya iya hirar bal, ita kuma ta tsani bal, ita kuma wataƙila fina-finai take kallo, wataƙila na ƙasashen Larabawa ko waye waye, shi kuma ya tsani kallon.
Mm. Mm. Eh ƙwarai ana samu. Mm. Mm. Kallon wani na'am. Mm.
To sai ta san yan bal ɗin, ta san waye ke buga 7, waye ke buga 10, waye dan 11, waye ci bal a lokaci kaza, su waye za su buga.
Ƙwarai. Na'am. Mm. Mm.
Sai ta zo ta har da kasuwannin yan wasan, sai ta ringa bashi labari.
Haka har da kasuwannin 'yan wasa in za ta iya. Na'am. Mhm.
Nan nan za ta ga sun dawo sun ci gaba da wasa. Idan yan ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne, yau wa aka kora, yau waye koma wannan jami'a, yau waye, ta zo ta mar wannan labarin.
Mm. Na'am.
Tana yi yau gobe yau gobe, za ga cewa ya kama wannan hirar ta.
Na'am. Na'am.
Amma yayin da ya zamanto shi damuwarsa siyasa, ita kuma ta zo ta damu ta ce za ta zo ta yi mar maganar bal, to kaga za su yi rigima.
Mm. Mm.
Ko kuma dole sai ya zo ya kalli fim kamar yadda take kallo, ba za su taɓa daidaita ba.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Kuma zai ji ya tunzura cewa baya son hira da ita.
Mm.
To idan bata yi aka sauri aka datse wannan abun ba, ya ci gaba ya ci gaba ya shekara ɗaya shekara biyu, to sai ya rufe ta.
Mm. Mm. Okay.
Shikenan sai ya zame masa al'ada, kwata kwata zai ji baya so.
Mm. Na'am.
To abu na a wani lokaci kuma yakan faru ne ba duk saboda wancan ba, saboda farkon aure.
Mm. Okay. Mm.
A wani lokaci akan samu ɗan matsala a farkon aure, ya zo yana son a yi maganar, ita kuma ba ta da lokaci.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai matan da in aka dawo, kafin ma ya dawo daga gida ta yi bacci.
Bacci na'am.
Idan ya dawo zai mata hira, watakila saboda an ɗan samu saɓani a yanayin auren tun a farko, sai ta ki.
Na'am. Mm.
A haka a haka a haka, to shi sai kumu.
Na'am. Sai mm.
Idan ya kumu sai ya rufe ta.
Subhanallah. Ko ta dawo tana son a yi ba zai yi.
To idan ya ko ta dawo tana so ba zai ba.
Mm.
Tun daga shi tana cewa idan ya fita waje yana hira, kaga ma manufa ba ɗabi'arsa ba ce.
Mm. Sosai.
Kuma wannan hirar in ta bincika wani lokaci har da 'yan uwansa mata, mata ba ma mazan ba, duk saki jiki yayi, amma da ita ba zai ba, saboda ya kumu, ya kume manufa kawai ya sallama ta.
Yana yi. Mm. Zai mm. Zai zama yana yi. Mm. Mm. Mm.
To wannan shi kuma kana buƙatar reverse ne. Kamar yadda nake faɗa, reverse ɗin yana da muhimmanci, yana da wahala, saboda sai mutum ya yi ƙoƙarin jinyar miki da ya riga ya jawa kansa, sannan zai warware.
Mm. Okay. Na'am.
A hankali jefa yau ka haƙura da banza, za a yi wa mutum banza, gobe ma mutum ya ƙara, sai ga tun ba a amsa ɗaya sai a fara amsa biyu, sai a fara amsa uku.
Na'am. Mm. Mm.
Bari ba da wani labari da mu a misali a muna karatun a littattafan tsoro ake gaya mana cewa wata mata tana son ta mallake mijinta, sai abin da ta sa shi ya so yi.
Mm. Na'am. Mm.
Sai malamin ya ce wannan ai maganin ai mai sauƙi ne, amma kawai wahalar maganin abu guda ɗaya ne, ana son sai an samu nono na damusa, nonon damusa.
Mm. Mm. Wai. Aiki ja. Na'am.
Aka gaya mata, matar take cewa to shikenan.
Mm.
Ita kuma tana son ta mallake shi saboda ga wadata ga kaza ga kaza, tana son ta mallake shi.
Mm.
Wannan matar haka ta je irin yanayin da daji, ta je ta samu damusa.
Mm.
Kaga kana buƙatar damusa ne wadda ta haihu.
Ta yi ƙwarai.
Damusan nan tana hango ta, ta tafi da nama, ta biyo ta da ƙyar matan ta da gida.
Mm.
To amma tun da abin yana ranta sai ta ƙara koma da dai naman. Kaga ta zubar da nama, damusa kuma ta tsinci nama, sai ta ɗiba ta ƙara biyo ta, saboda ita damusa koyaushe 'ya'yanta.
Mm. Mm. ‘Ya'yanta take ji.
Saboda haka sai ta kori wannan matan.
Mm.
Na uku, na huɗu, sai zamanto kawai ta san nama aka kawo mata, sai ta zuba mata, ba ta yi dare ta zo wajenta ba, ta tafi.
Mm.
Har ta kai da cewa za ta iya zuwa ta sa damusan nan, sai ta tsuguna damusar ta ci, ta san cewa damusar ta fahimci cewa wannan matar ba cutar ta ba ta yi ba.
Mm.
Aka ɗau lokaci haka, to har suka saba tana shafa jikin damusa, har aka saba tana zuwa ta ajiye ta zauna, sai ta fara sai ta tatso nonon damusa, ta tatso nonon damusa ta ɗauko ta kawo wa malam, ba a haɗa asirin da za a haɗa.
Mm. Na'am.
Shine malam ya ce mata wannan shine asirin, yanda kika ga kin yi wa damusan nan, A farko ta biyo ki kamar za ta kashe ki.
Mm. Mm. Na'am.
Na biyu, na uku, har kika iya tatso nonon, to shi ma in kika yi mar haka za ku daidaita.
Shikenan. Na'am.
To wannan shine wato abin kamar yadda nake cewa tadhiya ne, sadaukar kuma a haƙura.
Juriya, eh, sai a farko sai an sadaukar. Mm. Mm.
Inda a ce wannan kawai farkon ce ni ba zan hallaka kaina ba, kamar yadda wajen tabo ta mar magana sau ɗaya wulaƙanta ni, to ni ma ba wulakantacciya wace, ya je shi ma ya nima in je yi abina, to ba za a yi ba.
Na'am. Ba Mm.
Amma aka yi yau, aka yi gobe, tun abin yana zafi zai rinka raguwa, zai rinka raguwa, zai rinka raguwa, har sai kuma a zo a tatsi nono, a zo a tatsi nono.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce ka'idar rayuwar yadda take.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Kafin mu sake dawowa, bari mu sake sanar da masu kallo cewa layin waya a buɗe yake insha Allahu. Za su iya shigowa domin neman shawarwarinsu a cikin filin Ku Bani Shawara. Malam, akwai shawarwari da suka zo a rubuce da dama. Wannan cewa take, "Assalamu alaikum, malam, mijina ne." To ina jin wannan mun amsa. Take ce, "Assalamu alaikum, da Allah malam, menene shawara? Mun fi shekara ni da mijina, amma har yanzu idan ina da matsala ko ina da buƙata na kuɗi ko na wani abu, ina jin kunyar tambayar shi, kuma ina son in karya wannan abun, ban san ya zan yi ba."
Wannan gaskiya alheri ne.
Akramakallah.
Eh, zancen misali jin kunyar roƙo.
Na'am.
Don roƙo ai kamar yadda ya zo a cikin hadisai ba alheri ba ne.
Na'am.
Yayin da mutum koyaushe zai iya fasa roƙon, to wannan alheri ne a gare shi.
Mm.
To kuma kunyarsa da take ji alamar soyayya ce.
Na'am.
Dan yawanci kunya na haɗe ne da wannan soyayya.
Mm.
Dan ai alamar wadda za ka ga cewa idan aka gamu gamuwar farko da namiji da mata, ɗaya daga cikin abubuwa ai kunya ce take haɗa su, soyayya ce ta gaske. Dole wannan kunyar za ta zo.
Na'am.
Har turawa da kake gani misali ana tunanin cewa sun fitsari kafa su ko waye, wannan kunyar za a ganta tana nan.
Mm. Na'am. Na'am.
To misali ɗaya kenan.
Mm.
Amma abu na biyu, roƙo wanda ya zamanto na larura.
Mm.
Roƙo na larura, to ta zamanto mace cikakkiya.
Na'am.
Abin da yake nufi roƙo na mace shine zagaye.
Mm. Mm.
Zagaye. Misali tana buƙatar watakila yanayin ko auduga ko wani abun nan ɗin misali.
Na'am. Mm.
Cika ina tunanin kwa yanzu idan mata suka zo saura kwana kaza su yi kaza, ya ya kamata ko a samar da kaza, ya ya kamata idan ya zamanto babu yanda za su yi.
Mm.
Shi namiji idan ya zamanto yana ƙauna kuma da wannan misali ya fahimta, nan da nan zai fahimta.
Zai gano, zai ɗau.
Saboda kaga kwana saura kwana kaza ta sanar da shi kwanakin, sannan kuma mace tana buƙatar wannan abin, zai tuna cewa watakila wannan wata.
Mm.
San mata wani lokaci suka ce wata wata sai sun yi wannan jinin, amma waɗansu sai bayan kwana kaza yanzu ko yayi kamata su yi, tambaya ce gare shi amma ansa ce ake buƙatar ya je ya nemo waɗannan ansar.
Mm. Mm. Na'am. Yana fita sai ya je ya sau.
Shi yau wato wani ba roƙo da zagaye.
Mm. Ba fitowa ƙarara kawai.
Idan kuma ta ci gaba da idan ta ci gaba da yi mar haka zai ƙaunace ta sosai.
Mm.
Saboda haka daga nan zai fara zamanto mijin kanta ce, ba mijinta ce ba, mijin kanta ce, saboda zai fara fahimtar ta cewa wanci tana buƙatar kaza, tunda ta fara zagaye zagaye ina, amma na san ba za ta iya gaya min ba saboda tana jin nauyi na, tana kaza, tana jin tausayi na, in wani haka zai ji misali tana tausaya min, tana kaddara ni, tana ba ta iya ba, amma bari in siyo.
Na'am. To, eh, na'am. Mm. Sarki. Mm, ta yi kaman ban da shi kar in kaza. Na'am. Mm. Mm. Malam, wannan za a iya kwatanta da mai ita ma tun kafin famfas ya ƙare ta sanar, tun kafin kaza, da dai hikimar cewa kai, yaron nan kwanan nan fitsarinsa ya ɗan yi yawa, ina ganin ba ma zai bari wannan ya kai kwana kaza ba da irin wa'annan.
Eh, ta sanar. Eh, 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 yawa da yanda yake ƙarar da famfas ɗin kaza ba. To irin wannan shine tambaya indirect, manufa wato ba mubasharatan ba.
Ke. Mm. Na'am.
Amma yaro wataƙila zai zo ya fita a yanayin yanda ake cikin rayuwar nan, famfas ɗin yaron nan gobe zai ƙare, in ka fita ka dawo ka so da wataƙila ba shi da komai. To sai ga irin waɗannan ne za ga ana tunzura.
Mm.
Amma tambaya ta zagaye, da wuya ka ga mutumin da yake damuwa da wato zai kufula akan waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am. Mm.
To sai a yi tambayar ta zagaye tunda tana jin nauyinsa, tana abin nan ɗinsa.
Mm.
Kuma shekara ɗaya gaskiya lokaci bai yi ba ma har yanda za a ce an yi wannan abubuwan.
Sabon da za a sake.
Yawwa, eh.
To malam, su 'yan zamanin fa yanzu wata tun tana layi an buga mata tambarin lashen wani ce da sauran. Sannan astagfirullah. Sannan malam, har da 'yan dubaru ake bi, banda buƙata ta larura, buƙata ta gida, har da ƙoƙarin aje wani me za ta tara.
Me za ta tara? Mm.
A gidan fa me za ta tara? Dan nan jefa a dashen na dan yi kazan nan, duk ta hanyoyin da ma wasu basu kamata ba da yan dabaru. Ina ganin malam ka ce in mutum ya sami irin wannan mata a yanzu kawai ya sake riƙewa da kyau ya gode ma Allah kenan.
A sosai. To shi nake ce maka duk shi namiji, kaga duk namijin da ya san matarsa haka take, to zai ƙara dagewa.
Na'am.
Kuma shi ne nake ce maka zai zama mijin kanta ce.
Na'am.
Ba wai mijin ta ce ba, mijin kanta ce, saboda zai fara tunanin cewa kai wance yadda take da abin nan bari ya bari ƙoƙarin yi mata, na san ba za ta tambaya ba.
Kanta ce ya. Na'am.
To sai ga cewa ya hutar da ita tambaya, ita kuma tana samun buƙata, tana samun biyan buƙatar ta akan waɗannan abubuwa.
Na'am.
Wani lokaci shi zai zo ya taya mata, zai zo ya taya mata ya ce ko kaza kike so, ko a yi kaza.
Na'am. Okay.
To sai ya ga cewa namiji yana son ya gani a bashi wannan ikon nasa, a ce abu yanda ka yanke yanda ka so, waɗannan abubuwan. To gaskiya ina ganin wannan idan ta bi, in Allah ya so yadda za ta ƙara kima idan sa, sannan kuma za ta rinka samun biyan buƙatar abin da take so.
Na'am. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, barka da warhaka, da fatan kawo ni lafiya. Da Allah malam ina da tambaya. Mijina ne kullum yana yin fitsari a tsaye. Ni kuma abin baya min daɗi. Ina son in hana shi. To amma kuma kar ya tambaye ni hujja ta ilimi, ni ban sani ba. Shine nake son malam ya fahimtar da ni yanda zan hana shi yin fitsari a tsaye. Allah mai da malam gida lafiya.
Da dai wannan ya fi kama da babun fatawa.
Fatawa gaskiya dai kam.
Yawwa, ko za a tura wa malam mai fatawa, ina jin sai ta saurari ansar ta a fatawa.
To sai ta saurari ansa insha Allah, sai ta tare mu gobe a filin fatawa a irin wannan lokaci, ko kuma jibi Alhamis insha Allah. Wannan ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Wannan tambayar ta yi ruwa biyu. Akwai abin da ya shafi fatawa, akwai zamantakewa. Take cewa na da Allah shi yasa ta zaɓi turuwa a wannan lokaci. Kamar shekara nawa ya kamata mace ta zauna da miji mai larura na rashin iya biya ma mace buƙatar ta? Ni yanzu mun yi shekara 6. Idan na ce nemi magani sai ya ce na rabu da shi. Shine nake son malam ya bani shawara da kuma taimako. Na gode.
Wato babu gaskiya shekaru da za a kayyade.
Shekaru da aka ƙayyade.
Idan ta ga cewa misali kaga yawanci da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tambaye Nana Ummu Salama cewa zuwa wani tsayin lokaci ne mace take iya zama ba lalle tare da mijinta ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga suka ce wata 4 idan mayaka da suka tafi yaki ɗin nan.
Mm.
Saboda haka duk wanda ya wata 4 za su dawo da shi, zai dawo da shi.
Mm. Mm.
Amma akwai wanda ba za ta iya wannan wata 4 ba.
Mhm.
Wata kwana 40 za ta ji buƙatar ta ta tsananta ta mace ga namiji.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan in ta ce za ta ci gaba da zama, ila zai iya zamanto abin da Ibn al-Qayyim yake kira shabak. Shabak shine ya zamanto tsananin kamar ma mutum wani lokaci namiji yakan shi ma yakan samu sai mutum ya ji kamar matattarar wato inda Allah subhanahu wataala yake tattara marmani kamar zai fashi saboda tsananin jin sha'awar buƙatar, ko kuma da ya ga wata wuce sai ya zamanto wato ko abin nan ya fita daga jikinsa.
Mm. Mm. Na'am.
Ita ma akwai mata masu irin wannan. To idan misali ba shi da lafiya, za ganin idan ta nemi kuma ba za ta iya haƙura ba, tana jin tsoron faɗawa saɓon Allah, to da ci gaba da haƙuri da shi za ta iya zuwa ta nemi alƙali kan cewa raba wannan auren, ko kuma ta nemi shi ya sauke mata wanda ba tare da alƙali ba.
Mm. Mm.
Wannan ya fi.
Mm.
Saboda haka ba ka iya cewa ga wani lokaci da za ka iya ba wa mutum ba, kan cewa a gwargwadon ita jurewarta da rashin faɗawarta ga azaba da kuma yanayin yanda misali buƙatarta.
Ba mutum ba, na'am. Ita, Da na'am. Mm.
Akwai kuma wanda za ka ga cewa ba shi da lafiya, kuma wataƙila tana buƙatar 'ya'ya, kuma wataƙila wannan rashin lafiyar ba zai iya yin komai kuma ba ta iya samun 'ya'ya ba, kuma tana ganin lokacinta yana ta tafiya, za ta iya zuwa lokacin da ba lallai kuma ta samu 'ya'yan ba, za ta iya nema, za ta iya nema.
Mm. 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 Yana ta tafiya. Mm.
Ba laifi ba ne don mace ta nema saboda larura.
Mm.
Saboda hadithin matar Thabit ibn Qais ibn Shammas Khawla, kaga ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa bana tuhumar sa wajen wato rikonsa da addini da kyawawan halayensa, amma ina jin tsoro kan in zama butulu, in yi butulci bayan ni musulma ce.
Mm. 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 Na'am.
Manzo Allah ya ce zaki mayar mar da gonarsa da ya bayar a sadaki? Ta ce zan mayar.
Na'am.
Shikenan kaga abin nan, kaga da wani abu ne wanda na ba daidai ba, da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, a yanke kaza babu kaza babu wani, a'a, ba a san larurar ta ba, tunda kaga tana cewa za ta shiga ta zama butulu, ta shiga butulci bayan, to kaga wani saban Allah ne.
Mm. Ai in an riga an yi aure ba a rabuwa akan wannan larura. Butu. Mm. Mm. Na'am.
To da ta faɗa wannan butulcin gara su rabu.
Na'am. Na'am. Duk da malam akwai tambayoyi da suke zuwa yanzu suna da muhimmanci, amma ya kamata mu haifar da wata ƙaramar tambaya ƙarƙashin wacce tambayar.
Na'am.
Ta ce in ta yi magana ya nemi magani sai ce ta rabu da shi. Malam a shawarce idan an samu haka, ya ya kamata mace ta fahimtar da mijinta neman magani? Ina ganin wala Allah wani lokaci yakan zama gatsau ko kuma yanayin damuwar da suke shiga har ya zamanto kamar yana ganin la'alla da yawan abubuwa ana faɗa mai da cikin ladabi, amma wannan la'alla za a faɗa mai ne da ko nufin tozartawa. Wani dabaru ya kamata mace ta bi wajen taya ko taya shi ma neman maganin da dai sauransu?
Yawwa, to a gaskiya idan mutum yana sauraron tambayoyi na mata wanda misali ba kawai a wannan filin ba, da yawa waɗansu za su gaya maka cewa sun yi ɗin, waɗansu kuma sun nemo ɗin, sun bashi kuma ya ce ba zai amfani da shi ba.
Mm. Ok, da kansu ma. Wai.
Akwai wanda zai zamanto baya kula su kuma ya ce shi lafiyarsa kalau, shi haka yake, shi haka yake.
Na'am. Ƙi faɗi kenan.
Ko wanda za ga ta bugo ta tambaye mu, za ga ce maka ta fi shekara ba ruwansa da ita, ba ruwansa.
Na'am. Da ko ba abin da ya shiga tsakaninsu.
To kaga mafi tsawon lokaci shine aka ce zai iya yin ila'i ma zai yi wata 4, nan fa ga kaurace mata wata 4.
Mm.
To amma yayin da ya wuce haka akwai matsala. Asali neman magani haƙƙinsa ne, saboda wannan ne fa rashin iya wato kula mace, wannan aibi ne da ake raba aure da shi, fasakh ake yi, bata auren ake ba ma saki ake ba.
Ok, na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kawai da an je an tabbatar da wani alƙali fasakh zai a misali a babun fiqh za warware auren kuma ya warwaru auren, kuma ba zai iya ce mata ya dawo da ita ba, sai dai inda sabon aure ba saki ba ne.
Mm. Shi ya warware auren sa. Ah. Mm. Tunda ba saki yayi ba. Mm.
To akwai wannan. To gaskiya akwai mazajen da ba sa so, saboda ai ka san tawaya ce ga namiji ya ma yadda labarin ya fita.
Mm. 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 To fa. Au, balle a ce a duba wasu manya ko yayansa ko wani wannan ya.
A duba magani, yawwa. Eh, to saboda haka wannan abin sai ya zamanto sai ya ƙi faɗi.
Mm. Kawai lafiyar shi ƙalau, kawai baya.
Lafiyarsa kalau. Akwai wanda danginsa da yan uwansa da waye, akwai wanda zai zauna ya gaya mata kake yadda ki gaya kowa, ya roƙe ta cewa kaza da kaza, kuma amma ba zai nemi maganin ba, saboda yana jin tsoron kar ya fara neman maganin a ce mara ashe wani ma ka san da an ce wa mutum ba namiji ba ne shi, to sai rinka jin cewa kamar eh koma baya ne, kuma haka din ne gaskiya, koma baya ne mutum a ce mar wannan mai ciwon faɗi.
Mm. Mm. Amma dai akwai gaskiya ce, amma mai ciwon mai ciwon a faɗa na.
To saboda haka sai ga cewa shi ba zai yarda a faɗa ba, kuma ba zai nuna kowa ya nemi magani ba, kuma ya zauna ya yi mursisi a haka, ya cuci kansa kuma, don da babu wata cuta da bata da magani.
Mm. Ya cutar da mutane kuma. Mm. Gaskiya ne, tabbas.
Saboda haka gaskiya lamari waɗansu matan suna ƙoƙari, akwai wanda har suke nema ɗin da addu'a da maganin abin nan ɗin, amma akwai wanda ba za su sha ba, akwai wanda kuma za su yi kifa da su nuna cewa za ta rena su.
Na'am. Mm. Na'am. Su nemo magani su kawo. Mm. Oh.
Saboda haka kamar yadda tarbiyyar Bahaushe ce ake daren farko ma ka nuna cewa kai namiji ne.
Mm. Ai ko malam gashi nan ana ta haifan ma aurarka matsaloli da wannan, hatta yi abin yayi munin da wasu matasan akan ba su ma magunguna.
Magunguna suke sha.
A je wata mata gudu saboda neman ceton ranta, wata sai an je asibiti sai an yi kaza, da ya ƙarshe kuma ga an dawo ana rayuwar auren ta fargaba, ta ci gaba da rayuwa cikin fargaba. Bari mu amsa maman Siyama sai mu sake dawo mu wannan matsalar, sai ko mu ɗauki ko da tambaya ɗaya ce rubutacciya sai mu rufe shirin. Maman Siyama, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.
Malam, dama ni yau ina na yi da farin ciki da shigowa wannan tasha naku. Na ta kira, na ta kira, Allah bai kaddare ni da samu ba sai yau bayan tsawon lokaci.
Na'am maman Siyama.
Ina neman sadakan addu'a ne game da yarana da ni kaina, malam, akwai abubuwan da ke ɗan damu mu.
Na'am.
Don Allah a sa ni cikin addu'a, sannan ina neman alfarma a riƙa ɗaukan waya na lokacin da ake warasil, ina son in riƙa participating a lokacin da ake yi. Duk ana yin shi ko na kira malam ban samun shiga.
To abin da za ki yi maman Siyama, sai ki zamanto ki yi ƙoƙarin zama ko ta farkon kira, saboda matsalar da ake fama da ita shine safa ɗaya ce malam yake karantawa. A lokacin da wani ya shigo yake biya safan malam yana mai gyara, tunda kan layi ɗaya muka saka don a yi karatun a nitse, to ba zai yiwu a saka wata waya ba.
Eh, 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 eh,
To ke sai ki dage, malam yakan karanta safa sau biyu.
Yana gama karanta su biyu zai fara faɗan hukunce hukuncen tajwidi, to sai ki fara neman waya a lokacin. Insha Allah za ki iya zama kici ta farko, kuma za ki karanta a miki gyaran da za a miki insha Allah.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kare mu da ku, ya ƙara ingantawa. Malam, mun gode.
Amin, mu ma mun gode sosai.
To Allah ya saka mu cikin addu'a da mai gidana yana yawan tafiye-tafiye, Allah ya tsare mu da shi.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. To mun gode sosai. To mun gode sosai.
Ana nuna misali a damuwa guda biyu, damuwa da mai gidan, damuwa da yaran.
Da yaran.
Allah subhanahu wataala ya sanya musu farin ciki a cikin rayuwar tasu.
Amin, amin.
Allah subhanahu wataala kuma ya kula da yaran nasu, ya inganta tarbiyyarsu, ya kula musu da shi, kar ya bar su da kawunansu.
Amin ya rabbal Amin, amin.
Ragowar 'ya'yan musulmi, Allah subhanahu wataala ya shirya mana da su gaba ki ɗaya.
Amin malam. Allah ya saka muku da alheri. Malam, wacce matsalar tamu ta yanayin kifaɗin maza da yadda ake sa matasa, akwai malam, akwai wanda yake faɗa wanda mu ma dai matasan ne dai, yake ce min filin ɗaurin aure wani ya zo mai da wani jiko daga wani gari.
Haka ne.
To sai da wani kawunsa ya gani, ya dinga bibiya, ya tambaye shi me ya ce, wani aboki ne ya tsimo ya jiko ya kawo ci, to kar ka saki kai amfani da shi, za a rusa maka rayuwa aure tun bata je ko ina ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Za mu sake dawo mun amsa wayan Malama Zainab.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malama Zainab, bismillah.
Ina wuni malam?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Sannu. Ya ayyuka?
Yawwa. Alhamdulillah da godiya.
Malam, Allah ina tambaya akan shawara ne ma nake nema.
Na'am.
Yaro na ne akan suna da shi a makarantar allo. To sai ake cewa su riƙa biyan salatin fati.
Mm. Mm.
To ni kuma sai na rasa, ya ce miki akan ya riƙa salatin Ibrahimiyya.
Mhm.
A madadin kuma salatin fati. Kuma sai malam yana cewa ya riƙa tashi allo, kowa ya riƙa yi ɗaya.
Okay.
Ni kuma faɗa ya ɗauke kan ya zan ce ko kai ya kuma ko ana cin ko wani abu ina ce mana zai ke ban shawara da ɗanta.
Afuwan, kika ce daga baya an ci kowa dinga yin ɗaɗɗaya? Kuma?
Eh, ɗaya.
Ok, kowa sai yayi an ji an san cewa
Kowa ya tashi, eh, domin ya ga ko sun iya wa ya tabbatar.
Eh, to shekarunsa nawa shi yaron?
Eh,
Shekarunsa nawa?
yaron shekarunsa 10 da rabi kenan.
To insha Allahu za ki ji shawarar da malam zai bayar. Mun gode sosai. Mun gode.
Shekarun 10 da rabi.
Na'am, za ki ji shawarar da malam zai bayar.
10 da rabi.
Na'am, ki ji mu ta wannan ta waya ba ta talabijin ba. Za ki ji shawarar da malam zai ba da.
Okay.
Na'am. To malam, a nan su kansu mazan kenan. Akwai jan hankali da shawara da ya kamace su na a rage wannan kifaɗin.
Eh.
Malam, malaman jinya ta ƙwaƙwalwa da sau suna cewa mutum ya yadda bai da lafiya kamar wani juz'i yawa rabin samun magani ne.
Rabin magani ne.
To malam, kusan za mu buƙaci wannan jan hankalin ko da a taƙaice ne.
Yawa, rabin magani. Wato idan ya zamanto bai nemi maganin ba, wato a kwakwalwarsa da ɗabi'arsa yana cikin cutuwa ne.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuma waɗansu dalilin da yasa suke faɗa a gida kenan.
Okay.
Na ga yana ta faɗa saboda baya iya gamsarwa, kuma baya son a yi mar wannan magana.
Mm.
Saboda kar a rena shi ta nan ɓangaren sai ya ringa faɗa wannan.
Sai ya mafaɗaci ci ba ma gane kan baban wani.
Akwai wanda kuma baya dawowa gida da wuri, akwai wanda kuma yake zama a wani gari. Matar tana wani gari, shi kuma yana wani gari.
Uzurin kullum dan baya kusa ne, da yana kusa da zai kokarta.
Dan baya kusa ne, eh, ba abin nan ɗin. Wato gaskiya abin nan babu wata cuta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da Allah subhanahu wataala ya kawo face ya samar wa wannan cutar magani.
Na'am.
Wanda ya dace, wanda ya nema zai samu in ya dace.
Na'am.
Saboda haka a nema kuma ana warkewa.
Mm.
Ana warkewa da yawa.
Na'am.
To saboda haka su kuma mata idan ya zamanto suna tunanin za su iya haƙuri da zama da su a haka, to su nema musu magani.
Mm. Na'am. Mm.
Idan su ba za su iya ba su ba, su yi wa wanda suke jin maganarsu ishara.
Mm. Mm.
To amma wani lokaci akwai mata da suka gaya min cewa idan suka gaya wa dangin mijin, kamar mahaifiyarsa ko yarsa ko waye, sai kuma a ɗaukar tsana a ɗora mata ta ne wa ɗansu sharri.
Na'am. Mm. To fa.
Musamman an samu ko ɗa ɗaya ko biyu.
Mm.
A ɗan shi wannan ba lalle ba ne ya zamanto wataƙila an wani yanayi ne guda ɗaya wanda kuma ba biya mata buƙata yi ba, shi ma ɗin kuma ba wani samun gamsuwa yi sosai ba, rabo ne Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yawwa, sai a ce ana yi marshadi gashi nan ya haihu da 'ya'ya, sannan kuma a zo ana ce mar wannan duk ƙarya ce da waye, wanda kuma gaskiyar lamari akwai maza da yawa da suke kuma ci makar mu abubuwan da muke ci su ma suna janyo gaskiya.
Mm. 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 Kawai rabo ne dai Allah ya tsaga kuma rabon ya shiga. Mm. Da 'ya'ya. Mm. Na'am. Mm.
Yanayin kaga yanayin abubuwa masu gishiri da yawa ko kuma abubuwa masu sukari da yawa, da kaga suna yin illa wanda ba mu kaɗai bane ko abin nan. Sannan akwai magunguna, akwai cimaka kuma, wato abubuwan da ake ci wanda kuma su suke ƙara mutum waɗannan abubuwan, wanda malaman musulunci sun yi rubutu da yawa. Audu shekhi ila sibahu, kamar na Nafrawi zai gaya maka mutum ya ci albasa, mutum ya ci misali irin shaye-shaye da romo da duk wannan da ai ana yi. Yanzu ga sun bata inda indomi ne ko kuma watakila waɗannan abubuwan da watakila za su iya janyo wa mutum ma cuta a jikinsa. Yanzu haka misali irin waɗannan abubuwan da za a yi da albasa ko kuma a yawaita tafarnuwa wanda zai kau da sanyi a jikin mutum, duk za ga cewa ba a yin amfani da su, kuma abinciccika ne wanda namu waɗanda zai zamanto za su taimaka. Ibn al-Qayyim a cikin at-Tibb Nabawi, manufa a cikin Zadul Ma'ad, ƙarshen wanda aka cire aka samu Tibbun Nabawi, ai ya faɗi abubuwa ga kamata yayi idan mutum zai ci a cikin tsuntsaye. In ce tsuntsaye kamar kaza, tattabaru da waye, namiji ina ya kamata, wani ɓangaren ya kamata ya ci, duk waɗannan abubuwan me yasa ake gaya mutum? Kaga ai ana nufin cewa mutum zai iya samun ko ya ƙasa ko ya zamanto ma ba zai amfani ba. Ga waɗannan abubuwan za su taimaka maka, su taimaka maka, saboda wani ɓangare ne na rayuwar aure, ko in ce jigo ne ma a cikin rayuwar aure.
Allah ya saka da alheri. Mala, a cikin tambayoyin da aka turo a rubuce, bari mu amsa wannan. Take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Malam, mafi yawan lokuta idan na yanke shawara a zuciyata cewa zan yi abu, bayan na aiwatar da shi sai kuma zuciya ta dinga raya mun cewa kai, da ma kaza ne yafi, ko kuma da kaza ne shi yafi. Malam, abin yana damuna ƙwarai da gaske, shine nake so ka bani shawara in samu mafita daga wannan al'amari.
Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihu Muslim: ihris ala ma yanfa'uka. Kai naci akan abin da zai amfane ka, wasta'in billah. Kaga matakin farko, wannan abin zai amfanar da ni? Farko mutum ya yardar wa zuciyarsa wannan abin yana da amfani in yi, yana da amfani yin sadaka, yana da amfani yin kaza, yana da amfani in je in yi wa wani kaza, yana amfani in je in yi wa wani nasiha. Ka ji cewa wannan abin yana da amfani a duniyar mutum ko lahira. Matakin farko kenan, ista'in billah. Abu na biyu shine nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, ka maimaita, ka maimaita, kar ka kosa. Idan ka aikata sai wani abu ya faru ba yanda kake so ba, fala taqul law anni fa'altu lakana kaza wa kaza. Da ma ba haka ne ba, da kaza ne da yafi. Da ma ba haka ne ba, da kaza ne da yafi. Fa inna law taftahu amala shaytan. Matukar mutum yana buɗe da ma ba haka ne ba, ai da na sani da kaza, to a lokacin shaiɗan sun kulla abota, kowane aikinsa sai ya lalata mar. Shi yasa Ubangiji a cikin Alkurani me ya gaya mana? Fa idza azamta, in ka gama tunanin ka yanke zai amfanar da kai, gara kai kuskure a aiwatarwa da ka ki aiwatarwa, ko kuma bayan ka yi ka rinka cewa ina ma na sani, ina ma na sani. In ka yi shi kenan, ka san ka yi iya ijtihadin ka a farko, to kakka buɗe ƙofar ina ma da na sani. Kakka yadda, sai dai sabon Allah ne.
Nan ko
Nan ko mutum sai ya
Na mala na ta nuna mana yanayin lokaci da kuma karatu da zai zo a bayan wannan shirin da tsayi, za mu ja tabarmar shirin haka. Akwai bashin tambaya ta waya, akwai bashin tambaya da aka turo a rubuce, amma insha Allah wani lokacin za a amsa musu. Yawa masu kallo, duka-duka abin da ya sauwa kenan a cikin wannan shirin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba. Amma kafin mu sallama, za mu mika saƙon ta'aziyya ga ɗan uwa abokin aikinmu Rabiu Ibrahim Yusuf a bisa rashi da ya yi na wan mahaifiyarsa a yau ɗin nan a garin Kura da ke Kano a tarayyar Najeriya. Allah ya ji kan wannan mamaci, Allah ya mishi rahama, Allah sa aljanna ta kasance makoma a gare shi. Sai da kuma malam zai ƙara addu'a.
Amin. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ɗaukaka darajarsa, ya sa shi a firdausul ala, mai kula da abin da ya bari. Akwai ɗan uwanmu wanda ya kamata in ƙara shi a ciki, Sheikh Ishaq Yunus Almadani, a cikin yanayin Allah subhanahu wata'ala shi ma ya tashi kafaɗarsa, ya ba shi lafiya, ya sakan masa bakinsa, ya zamanto ya ƙara masa lafiya da dukkan waɗannan 'yan uwanmu waɗanda suka zamanto suna kwanci ko kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Allah ya saka da alheri. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Abdullahi Umar da kuma Mustapha Abdullahi Nguru, sai Ahmad Ishaq da kuma Uthman Muhammad Alhassan da Umar Tahir, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman da suke jagorantar shirin a halin yanzu. A madadin shi bakon namu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.